رياض الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين.
Masu kallon Afirka TV 3 ko ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رياض الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة.
Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na fatawa. Shirin da kamar yadda kuka saba har kullum yake tattauna abubuwan da suka shafi a tambayoyin da kuke turowa akan hukunce-hukuncen ibada, mu'amala, zamantakewa da sabbin matsaloli da suke faɗowa a rayuwarmu, musamman duba da yadda duniya take samun ci gaba ta hanyar ƙere-ƙere, fasaha, ci gaban technology, wanda hakan zai sa dole sabbin matsaloli a duba musu hukunce-hukuncen da suka dace da su.
بني قومي إلى القرآن.
Kamar yadda aka saba, filin fatawa na yau yana karɓan bakuncin babanmu, malaminmu, Shak Abdulwahab Abdul Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. To yau ma malam ya ziyarce mu a wannan fili. Sai dai kafin mu je fagen karanto tambayoyinku wanda kuke turo mana ta SMS ko kuma ta WhatsApp da ma sauran kafafe da wanda kuke kira ku baka da baka, za mu fara sauraron nasiha da kira da jan hankali kamar yadda aka saba a duk zama. Kana daga bisani sai mu zo a fagen tambayoyi. Aka makalla, ina dawo gare ka, za mu dan buƙaci a yi ma al'umma jan hankali kan abin da zai amfane su kafin ko mu zo kan tambayoyin da ɗaiɗaikun mutane suka turo mana a cikin wannan shiri.
Auzu billahi samil alim min shaitan rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Malam Umar, abin da zan fara wannan satin,
Na'am. Na'am.
muna son ma taziya manyan daga gwamnati zuwa sarki
Na'am.
da iyaye yara da aka rasa da al'umman Kano baki ɗaya. Wanda ya faru wannan satin na ƙananan yara da mutane manya da aka rasa su a suka nisa cikin jirgin ruwa.
Na'am.
Muna roƙo Allah, Allah ya masu rahama, Allah ya jajirta su, Allah ya rahamce su.
Amin, amin.
Amma muna kira al'umma manzala sallallahu alaihi wasallam, rayuwa da kuke gani, Malam Umar, sada na gare shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
In Allah bai hace ka ba, to ba komai, ka huta.
Na'am.
Amma Allah ya halce ka, wannan rai da kake gani baka da iko ka sarrafa shi, shi yadda Allah ya sarrafa maka.
Na'am.
Ma'ana baka da iko ka juye shi yadda kake so.
Na'am.
Shi wanda ya saka kayansa ya juye shi yadda kake so,
Yanda shi Allah ya so.
shi Allah yake so.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Yanzu ka biyo manya-manya titunan mu, ka ga mota katu a tsaye da karfuka ce da kaya a tsakiyar titi ba dangiya.
Tabbas.
Kuma an yi titi ne don a wuce. An yi titi ne wani mota yana tahowa na zai askaka maka, kana suka kauce, ka zo ka shiga ka mutu, kuma ce Allah ne yi wannan. Ya za a yi a ɗauki yara da kaya da ya wuce hankali, kuma ruwa a cike yake a cikin tsakiyar damuna, a zuba yara ciki, jirgi nise. To Allah shine mai babban laifi, a ce Allah ne mai yi
Kai co.
wannan rayuwar da ake so a yi. Ko dabbobi ma ba sa yin wannan abubuwa. Dabban ya ga abu zai gya baya kaɗan.
Ƙwarai.
Ina masu hankali yayin da aka cika wannan jirgin? Ina iyayensu? Me kuke so a yi ne? Rannan na zaune ba wuce sati ɗaya ba, an kama yarinya.
Na'am.
Ko ya aka yi, ko ya aka yi dai, an ce suna tafi da uwa, uwan ta tafi ta barta tana kuka. Muna ba mu san me yasa muke so mu lalace wannan rayuwar da Allah ya ba mu ba. Malam, rayuwa mai tsada ne.
Gaskiya ne.
Rayuwa tana da tsada a wurin Allah.
Na'am.
In ka zo duniyar na fa, to ake same ka. Imma kai abun kirki, Allah ya saurare ka, imma gata, ko abu ba daidai ba, dukkan biyu baka daidai ka zari wannan rai shi izinin Allah.
Na'am.
To ba ka sa shi ba.
Gaskiya ne.
Ba kai kake bayar ba.
Mm.
Ba sai da ya faru ba, ba sai zai kare ba.
Na'am.
To don mu musulmi ne muke wasa da ranmu kamar ba lahira, kamar mu ba wani komai ba ne.
Mm. Mm. Mm.
Wace irin al'umma ne wannan? Mu Afirka muke damuwa da kanmu haka. Haka za a kwaso mu, mutum zai wuce zuwa kasan Turai, a hada kai yan mu Larabawa musulmi, a doke yan Afirka a zuba cikin ruwa da suna so su wuce su je Turai su samu lugmata aishi, a sa su kifaye su ci nasu.
Mm. Mm. Tabbas. Mhm. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba ni Adam wai dan Afirka baki, saboda na kuka bam da komai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma ni wata mai zuwa wasu kuma su je
Kai.
a tara su a ringa fesa masu ruwan sanyi, maza da mata da ya'yansu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abba jama'a, ko jahannam muke ai za mu kara hankura da wannan wulakanci rayuwa.
Gaskiya. Mm.
Ina ga gwamnati Kano su saya su kafa doka mai sanani akan zancen hawan kwale-kwale da kuma titunan namu na manyan, a sa jami'an tsaro a mayar da hankali yadda ake parking motoci da daddare.
Mm. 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 Mm.
Ba dabbobi ba ne mu, ba dabbobi ba ne mu.
Gaskiya ne. Tabbas.
Rayuwa mu ina da amfani, kuma rayuwa arziki ne, jama'a arziki ne, al'umma arziki ne.
Mm. Mm. Mm.
In ka lura har ila yau Amerika suna ba da takarda na mutum zama ɗan ƙasa kowane shekara,
Na'am. Mm, tabbas haka ne.
duk yawansu, don sun san menene bani Adam,
Mm. Mm. Sannan sun san baƙo rahama ne in dai yana shigowa.
sun san ba jama'a ne. Har ila yau shi sun ba da takardan zama, kana a nan kana kasan ka za a baka takarda kana zuwa ka zama dan kasa, duk yawansu da suke da shi.
Mm. Mm. Sosai. Mm.
Kuma sun je ba ƙofa, soja shine ya fi alfarman aiki saka ka ciki da security, ka zama karki ka sama ka san sirrin kasa.
Tabbas. Mm.
Mu nawa ne a nan muke cuta kanmu?
Mm.
Ka doki waɗannan yara manyan gobe a zuba da su a kwale.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abun namu ya isa.
Mm.
Ya Allah, muna roƙonka iyayen waɗannan yara, Allah ka kwanta masa hankali, ka share masa hawaye.
Amin.
Kuma muna jaje da 'yan Kano baki ɗaya da al'umma musulmi ma baki ɗaya.
Mm.
Allah Ubangiji ba mu hankuri, Allah ya sa mu dace.
Amin, amin. Amin ya rabbal alamin. Mana Allah ya saka muku da alheri. Akwai tambayoyi da dama da suka zo, amma za mu buɗe da tambayar wannan dattijuwar take cewa, malam, ina zaune ne a garin Katsina. Lokaci zuwa lokaci nakan zo Kano wajen dangina da suke Kano. To malam, in na zo ina yin ƙasaru. Wani lokaci tafiyar tawa ba ta wuce kwana 3, to sai in yi ƙasaru har in koma. To amma wani lokaci in na zo malam nakan kai sati 2 ko in haura haka. To malam, zan iya yin ƙasaru gaba ɗaya kwanakan da zan yi har zuwa ran da zan koma, ko kuma dole in ne kwana 3 in aje ƙasaru?
Ban gane ba, ya ce yana da suwaya nan
Ta ce da dangi, yan uwa.
dangi ba ma iyalinsa ba ne. Daga ina ne?
Ba iyali, mace ce ma, mace ce daga Katsina.
Daga ina ne? Katsina.
Mm.
Tunda ba masallaci take zuwa ba, don ta yi ma tafiya ba ta wuce kwana 3 ba ta yi ƙasar ba laifi.
Mm. Na'am.
Inda masallaci ne ta kira inda ita kadai ne inda sallan masallaci sallan jama'a wajibta shi, to da ta kira sallah shi aje ƙasar ta je ta cika sallah.
Mm. Na'am. Mm.
Amma tun da ita mace ce ta zo, za ta koma kwana 2 kwana 3, ta yi kasaranta shi ta koma.
Mm. Na'am. Na'am. To tambayar ta a nan tana cewa kuma idan uzuri ya sa ta wuce wannan lokaci sai ta cika sallah.
Shi ta cika.
Na'am. Allah ya saka da alheri. Na'am, mai tambaya ta biyu ya turo tambayar daga Kaduna, amma ya ce wasu 'yan uwan shi ne da suke ƙasan waje abin ya faru da su. Yake cewa malam, mata ce da mijinta suka samu saɓani, sai ya ce ya sake ta saki ɗaya. Bayan ya faɗa mata ya sake ta saki ɗaya, sai ya ce mata kuma kin haramta a gare ni. Yanzu kuma yana son ya dawo da ita. To amma kalman da ya furta kin haramta a gare ni sai take ba shi tsoro. Me ya matsayin wannan kalma? Ta haramta aure a tsakaninsu har abada ko bata haramta ba, amma shi dai saki ɗaya yayi?
Sha tambayi na nufi ya haramta a gare shi, yana nufi saki ne ko yana nufi saduwa ne na aure?
Na'am. Okay. Na'am. Na'am.
Da yana fi bai yana nufi saki ba, to shi kafara.
Na'am.
Allah ya warware mar ya ayyuhan lima tuharimu ala Allah laka tabtagi mardata azwaj.
Na'am.
Shi kafara isar da iyalinsa, ba saki ba ne.
Mm. Na'am. Na'am.
Sakin dan fa shine aka yi farko, amma dai na nufi saki ne, Malikiya sun wai su malikiya sun wuce gona ne sun ce saki uku ba saki uku ba ne.
Mm.
Shi amma shi saki ɗaya.
Okay. Na'am, wannan kalmar na ta haramta.
Wannan kace a haramta.
Eh.
In dai na nufi saki ne amma da shi saki ɗaya.
Na'am.
In dai ba saki kuma ne ina haramta saduwa ne, sannan a mayar da shi kafara.
Mm. Na'am. Na'am.
Na fata gane. Ya yi kafara na rantsuwa.
Malam an gane. Na'am. Shikenan tunda bata yi wani aure ba kuma daga nan zai iya dawo da ita.
In bata yi aure ba zai iya dawo da ita.
Na'am, na'am. Allah ya saka da alheri. Wannan shi take assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ƙara wa malam ɗaukaka amin. Malam ina tambaya ne, ina yin azumin Litinin da Alhamis, amma mai gidana ya ce ba lada saboda bai amince, ina ganin an taɓa amsa wannan tambayar, saboda bai amince min ba, sai dai in yi azumin ne duk ran da baya gari. Misali yana yawan tafiye-tafiye, idan baya gari ni kuma sai in yi azumin. Wani lokaci kuma in yana gari maimakon Alhamis sai in kai azumin ranar Juma'a.
Ita mai take so na wai. Ai ibada ba ka ake yi ba.
Na'am.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine arhamur rahimin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ke fada, shi kuma dai ibada shine atka nasa akan ibada.
Na'am.
Shi ya ce mace kar ta azumi ta tawuyi shi da izinin mijinta.
Mijinta, na'am.
To me yasa zaki sabawa? Mutum mai tafiye tafiye ya zo lokacin shi mace ban sani ba.
Na'am.
Ai zamantakewa auren ma shi ma ibada ne.
Gaskiya ne. Na'am malam.
Shi ma ibada ne, lada ake samu.
Na'am.
Saboda ba dalilin da zaka saba masa mijinki akan wannan abu.
Na'am.
Gaskiya na abin da miji ya faɗa, abin da ke kuskure ne. Abin da ya faɗa kuskure ne, ba daidai ba ne.
Na'am. Na'am.
Ki masa biyayya ya tafi sai ki ci gaba da azumin ki.
Na'am, Allah ya saka da alheri. To ma masu kallo, insha Allah daga nan za mu buɗe muku layi domin shigowa ku yi tambayoyinku. Fatan mu dai ga duk wanda ya samu shigowa filin fatawa sai ya kiyaye wajen rage sautin akwatin talabijin ɗinsa, sannan kuma ya isar da saƙonsa ta hanyar waya ba sai ya ji muryarsa a talabijin ba. Lambar da za ku kira ga ta nan a gaban akwatin talabijin, ga wanda za su kira daga ƙasashen waje sai su sa 002349028888835. Ga wanda za su kira cikin gida kuma sai sa 090 zuwa ƙarshen lambar. Sai mun ji daga gare ku, da fatan za a kiyaye abin da muka nema na ƙoƙarin jin mu ta TV. Sai kuma ba da haƙuri ga masu kiran mu kai tsaye ta WhatsApp, ba za mu iya samun amsawa ba. A yi haƙuri in dai WhatsApp ɗin ne sai a rubuto, kamar yadda idan aka rubuta lambar kira ake cewa domin kira, wani lokaci aka rubuta lambar WhatsApp ɗin a ce ita kuma domin turo saƙonni, so sai ya zamanto saƙo kaɗai za a turo ba kira ba. Lokacin da wani yake kira kamar haka to zai hana mu iya karanto tambayar da take a hannunmu, amma idan ya haƙura ya rubuto, insha Allahu sai mu saka ma malam. Hakan zai ba da cewa a cikin ƙanƙanin lokaci mu amsa tambayoyi masu yawa. Idan kuma rubutun zai gagara to sai a yi saƙon murya, shi kuma in Allah ya yarda sai mu samu mu ji a filin fatawa na gaba sai mu karanto ma shi malam. Allah ya saka da alheri. Malam, sai mai tambaya ta gaba ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, ina barar addu'a, sirikina ya sauko daga wata ƙasa, ya zo daga Abuja, yana son zai shigo hanyar Kaduna, aka neme shi aka rasa. Da Allah malamin fatawa ya mana addu'a Allah ya bayyana shi.
La ilaha illallah.
Hello?
Na'am, to malam bari mu amsa wayan Muhammad sai mu dawo.
Ya Allah, mai sauƙi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi Malam Muhammad.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ina malam fatan alkhairi.
Malam na amsawa. Na'am.
Tambaya ta nan shine
Na'am Malam Muhammadu.
ina zuwa wani gari a cikin garin aiki.
Na'am.
To in na je wannan wajen ya halatta in yi ƙasar har in dawo?
To a nan Malam Muhammad sai ka yi ƙarin bayani.
Amma in na je wajen kuma ina kaiwa kamar sati 2 ko 3 haka.
Na'am. Ya nisan?
Eh, amma ina zuwa aikin kwadago ne.
Ya nisan garin da garin ku to amma?
Eh, akalla ya kai kamar kilomita 40 zuwa 50 haka.
Na'am. To insha Allah za ka ji.
Wurin kuma ba.
To madalla.
Fatawan malam. Sati 2 kake ɗauka in ka je garin kan ka dawo?
Eh, sati 2 zuwa 3 ina yi dan ƙwadago nake zuwa yi.
Na'am, Malam Muhammad, to insha Allah za ka ji amsar da malam zai bayar.
To Allah ya sa.
Mun gode sosai, mun gode sosai. Na'am. Malam, ita wannan tambayar mai batun siliki da ya sauko daga Sudan a Abuja ya kamo hanya kuma ya bata kafin isowa Kaduna. Al'amari ne da akwai tashin hankali da firgici.
Eh, a kan sa Malam Umar muke magana yanzu. Akwai su abubuwa ma da ba ma ji.
Subhanallah.
Wanda abin da yake faru a kasan shi dai mu yi addu'a kuma mu neman sayar wurin Allah, Allah ya mana sauƙi.
Na'am. Na'am.
Kuma ya shafi kowa ne. Yan wanda suka rasa rayinsu, ya Allah, Allah Ubangiji ya ramce su, wanda kuma suke hannu waɗannan fasike fagirin Allah ya dawo da su.
Na'am. Amin, amin, amin.
Kuma wanda Allah ya gyarbe su da yan uwa, Allah ya dawo da su.
Na'am.
Wannan abu ne na bakin ciki da tashi hankali.
Na'am.
Muna cikin jihad ake kenan, cikin yaki ake. Yakin mu ake yi ko ta ina, kuma Allah ya taimake mu ci nasara kansu.
Na'am.
Kuma abu yana so wuce iyaka.
Gaskiya ne.
Wannan bawa Allah da aka rasa, Allah dawo da shi da sauran al'umma baki ɗaya wanda aka cuce su aka kama su. Na'am.
Na'am. Allah amin ya rabbal alamin, Allah ya bayyana shi. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi malama Fatima.
Amin alaikum salam. Ni malam tambayar da nake da shi.
Na'am.
Wallahi ni dai malam na daɗe kafin da mijina wanda nake tare da shi da ya rasu.
Na'am.
To na daɗe kafin in samu wani mijin, sai ina roƙon Allah nake cewa sai ni bakance. Cewa idan Allah ya bani miji zan yi azumin bakance, zan yi azumin Annabi Dauda.
To na'am. Ayi yau gobe a huta.
Wallahi yawa eh. To kuma sai da na zo na samu miji ne auren kuma sai mijina shi direba ne.
Na'am.
To sai ke cewa wai idan ya dawo yana gida sai ce ba zan yi azumin ba, idan ya dawo yana gari sai ce ba zan yi azumin ba ko.
To na'am. Kina jin malam Fatima?
To shi ne. Na'am.
Yawa, bismillah, ci gaba da magana.
To shi ne yake in ya dawo yana gari zai ce ba zan yi azumin ba sai ranar da ya tafi. To shi ne nake son in tambayi malam ko yaya wannan azumin nawa.
Na'am. To insha Allah za ki ji amsa a wajen malam. Za ki ji amsa a wajen malam.
To. Tashi.
To mun gode sosai. Na'am, na'am. Malam, idan muka dawo mai tambayar farko a cikin tambayoyin da suka zo da waya, Muhammadu yake cewa yana zuwa aikin kwadago a wani ƙauye kusa da garinsu, tazarar garin da garinsu kilomita 40 zuwa 50. Yakan ɗauki sati 2 zuwa sati 3 a can. Shin malam zai iya yin ƙasaru har ya dawo?
Ya zama mukima can. Ci gaba sai sallah zai sunansa mai zo wani baba mazaunin gari, baba ko ba ne.
Ok, mazaunin gari ne, ba bako ba ne yanzu. Na'am, da duk rabin wata yana can.
Eh, bayan da za a shi ya cika sallah.
Na'am, na'am. To sai wannan yar uwa da ta yi tambaya yanzu malam cewa mijinta ya rasu, ta daɗe ba ta yi aure ba, sai ta yi ma Allah alƙawari in ya bata miji ita kuma za ta riƙa yin siyamu Dawud. Da Allah ya bata miji sai ya zamanto mijin yana sana'ar tuƙan direba ne. Idan yana gari sai ce to ba za ta yi wannan azumin ba sai ran da ya tafiya. To yanzu abin yana damun, tana son mafita, amma kafin a fara bata amsa bari mu karɓi wannan wayar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Ina wunin ku malam?
Lafiya kalau, barka da malama Khadija.
Ya fama da jama'a.
Alhamdulillah. Akwai tambaya malama Khadija?
Eh, akwai tambaya.
To bismillah, bismillah.
Tambaya na shine kwanaki ma dai na yi, ina ganin ko an amsa ne bana nan, akan wani sura ne bayan Fatiha za a yi a raka'atayn fajr da kuma sallan walaha da kuma raka'o'i 12 na ranar nan bayan azahar guda huɗu, bayan azahar biyu ɗin nan har zuwa isha.
Na'am.
Shi nake so in san wani sura ne, ko kuma kawai mutum zai yi abin da ya sawwaƙa ne, ko kuma akwai wani nassi da annabi ya yi magana a kai ga sura kaza da kaza.
To insha Allah zaki ji amsa a wajen malam. Insha Allah. To yau sai a zauna kusa da akwatin talabijin don a ji amsa.
To insha Allah. Bayan haka kuma a cikin sallolin mutum zai iya canja wuri ne, ko kuma kawai ya ce astaghfirullah wa atubu ilaik haka sau uku sai ya ɗan raba tsakanin sallolin?
To da idan yayi farilla yana son ya tashi yayi sunan rawatib din kike nufi, ko kuma in yayi raka'a biyu, in nafilan mai raka'a huɗu ne ya raba
Na'am. Eh, eh, a'a, raka'an in ya
tsakanin farilla da nafila? Khadija.
Eh, tsakanin su ba nawafil da nafil.
To kusan layin yana ɗan yayyankewa, amma in na fahimce ki kamar kina son ki ce idan kika gama sallan azahar zaki na filolin bayan azahar, zaki canza waje ne daga inda kike, ko kuma in kika yi addu'a shikenan a tsakani? To wayar Malama Khadija kamar ta, kina ji na yanzu?
Na'am.
Na ce Malama Khadija ta dawo?
A'a, ba ita bace ba.
To bismillah.
Ina wa malam barka da zuwa.
To malam yana amsawa. Daga Kaduna ko ina?
Daga Kano.
Daga Kano. To bismillah Malama Khadija.
Bayan malam da Allah wai ce take tambaya. Wai tana yawan mafarki wai tana samun saɓani da abokin zamanta. Su rinƙa cacan baki abin har yana wani ita kuma wai tana yawan mafarkin hakan ne, amma a gaske ba ta cika samun matsala ba. To sai tana zaune wai sai aka kira ta da wani namba kwanaki, tana ɗagawa wai sai ta ji muryar wai wani tsohon saurayinta ne.
Na.
Sai yake ce mata wai yayi mafarkin ta ne, shine ya je ya samo namban ta wai ya kira ta, wai yana jin ƙishirwa, wai ta bashi ruwa. So wai shine take son ta san meye hakan yake nufi, wai mafarkin da yayi da ita.
To insha Allah za ku ji bayanin da malam zai.
Yawwa, na gode.
To yayi. To ina ganin za mu ɗan dakatar da shigar da waya haka. Insha Allah idan muka amsa tambayoyin da suke hannu kuma sai mu sake buɗe layi. Malam mai Siyamu Dawud kuma nazar bakance ne ta yi yanzu kuma abin yana damunta inda mijin ya ce in yana gari ba sai an yi ba.
Kafara da ta yi na rinsuwa.
Na'am.
Shi ta ajiye wannan bakancin. Wannan bakance ya ci karo da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ya shiga hakkin zamantakewa na mijinta.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Shi ta yi kafara.
Na'am.
Shi ta ci gaba da zama da mijin da ita.
Na'am, Allah ya saka da alheri. La Allah za su iya tambayan siga kafaran shine it'amu asharatu masakin ko kuma
Ci ga kafaran in ma su yanta babu shi yanzu a ciyar da mutum 10 fakirai daban-daban, ko a tufatar da mutum 10, ko a yi azumi kwana 3.
Na'am. Na'am. Na'am, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. A bayan ita tambayar Fatima akan azumi, sai kuma Khadija ta Borno ko Yobe da Allah take cewa malam sunanin rawatib da kuma raka'atan alfajr, akwai wasu surori mu'ayyane da ake son duk lokacin da mutum zai yi su zai karanta, ko kuma za a ɗauki karatun mata ya sara min alƙur'an?
Mata ya sare ya kamata yi.
Na'am, da abin da ya sawwaka.
Shi ya ka zo a abin nan koyarwa.
Na'am, na'am, Allah ya saka. Sai tambayar ta biyu da bata fito da kyau ba, amma ma'anar tambayar tana cewa idan mutum ya yi sallar farilla in zai yi nafila dole sai ya canza waje?
Ya canja waje yana da kyau ne.
Na'am.
Zai shaida ka ne ranar tashin kiyama.
Allahu akbar.
Ana so su gyada a yi shi wurare daban-daban wanda kowane wuri shi ya shaida ka tashin kiyama. Sunna manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Allahu akbar.
In ka yi shaida duk wajen da goshinka ya yi sujada zai shaida.
Na'am. Na'am, Allah ya saka da alheri. Sai kuma Khadija ta Kano take cewa ƙawarta ta ce ta tambaya mata malam, tana yawan mafarkin cewa sun samu matsala da abokin zamanta, amma a zahiri ba wani matsala da suke samu. Sai kuma kashi na biyu na mafarkin shine, kashi na biyu ba ita ta yi ba, an kira ta da namba ta ɗaga sai ta ji tsohon saurayinta ne, sai yake ba ta labarin ya yi mafarki yana jin ƙishirwa ta ba shi ruwa, shine ya nema lambar ta ya kira ta. To shine take neman fatawa. Musamman
In koma can farko tuku, me aka ce me?
na farko tana mafarkin cewa suna yawan faɗa da mijinta, amma a zahiri abokin zama malam ta ce, ba ta ci abokiya ba.
Da mijinta ko kishiyanta? Abokin zama mai miji kenan suna yawan fada?
Abokin zama yana nufin miji ke. Eh, amma kuma a zahiri ba a faɗa.
To a nemo cewa Allah ya masu kariya.
Na'am, ta yi ta addu'a kenan.
Mafarki addu'an da za ta nemo Allah ya masu kariya.
Na'am.
Akwai wani abu a su ne wanda sun sa kuma insha Allah a roƙi Allah Allah kan Allah ya kawo musu wannan.
Okay. Na'am.
Amma zancen can da aka ce sauran ta bugun wata ta kashe waya ta katta kuskura ta ringa yin magana da saurayinta, don mafarkin da wayan da iskanci ne.
Saurayinta eh. Mm. Mm.
Ta fita cikin wannan harkar, ta fita cikin wannan harkar, ta ba 'yar iska ba ce, ka ta biyu hanyar da zai halaka da ita.
Yana neman hanyar da zai jawo hankali. Na'am. Mm. Gaskiya ne.
Ba dabbobi ba ne mu, kin yi aure ki fita cikin wannan harkar.
Na'am. Na'am.
To Na'am.
Saka da alheri. Na'am. To kusan kafin mu sake samun wata wayar, bari mu dan rage wasu daga cikin tambayoyin da aka turo yanzu yanzu. Fatima Alhaji Yusuf daga Yobe State take cewa, malam, shin za a iya rama wa mamaci sallah bayan ya yi jinya sosai sai Allah ya masa rasuwa?
Ba rama, ana rama azumi, ba rama sallah. Ba rama sallah.
Na'am. Na'am, Allah ya saka da alheri. Na'am. Har yanzu a cikin tambayoyin da suka zo mana yanzu yanzu ana gabatar da fatawa, wannan yake cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na muku fatan alkhairi. Masu kiran WhatsApp ba za su ba mu daman karanta tambayoyi ba, don haka bari mu buɗe ma masu kallo layi domin shigowa su yi tambayoyinsu. Wannan yake cewa assalamu alaikum warahmatullahi, Allah ya ƙara wa malam lafiya, kuma Allah ya ji kan magabata, kuma Allah ya baku abin da kuke nema na alheri duniya da lahira.
Amin.
Tambaya ta shine, mun kasance ni da abokiyar zamana, idan lokacin sallah babba ko kuma sallah ƙarama ya zo, idan za mu raba abincin sallah sai mu zuba na danginmu ya fi na 'yan uwan mijinmu yawa sosai. To shine na ce ko hakan da muke yi ya kamata? Na gode sosai malam.
Yake hadisi ya ce wal ismu ma haka ala nafsak.
Na'am, wa kare
Da gan cewa kuna gan kurakurai na zahiri wanda kun cutar da dangin miji, to ku gyara.
miji.
Da duk zumunci ne.
Na'am.
Inda kuke so ku yi zumunci na dangin ku, ku yi masa shi ma a ba su wanda ya kamata a yi.
Na'am.
A yi adalci da shi na abin da yake akwai.
Na'am. Na'am. Na'am, Allah ya saka da alheri. Amma akwai masu fatan alheri da yawa, su yi haƙuri. Wannan take cewa assalamu alaikum, ina wa malam fatan alkhairi, Ummi ce daga Nijar. Malam ina yi ma yawa, sannan malam ina da matsala, ina mafarki ina tashi sama. Bari mu amsa Malam Musa kafin mu dawo kan tambayanta. Assalamu alaikum Malam Musa, barka da zuwa filin fatawa. Malam Musa, sai ka sa tibin ka a mute ka je mu ta waya sai mu.
An tashi lafiya malam. Ina gaisuwa, an wuni lafiya gajiya.
Alhamdulillah, lafiya kalau. Ka rage sautin tibin yanzu?
Na rage, ina gaisuwa Allah shiga ta ina gaida mana Abdullahi Abdullahi.
To bismillah. Malam Abdullahi Abdullah yana amsawa. Bismillah.
Allah saka mishi da alkhairi.
Amin amin.
Na rage Allah ta na rage Allah kara muku basira, Allah kara muku basira.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
To madalla, na gode da gaisuwa, madalla.
Na'am, to mu ma mun gode sosai. To mun gode sosai.
Allah ya ba da Allah ya ba da lada, Allah ya ba da lada, Allah ya ba da lada.
To ya insha Allah. To ya insha Allah.
Na'am.
Na'am, mun gode sosai. Ya kyau insha Allah. Aha. Na'am. Ummu daga jamhuriyar Nijar, kusan tambayar taki bata fito yadda ake so ba, ta ce kawai ta mafarkin tana tashi sama, tana neman mafita ne, a'a fassarar mafarkin ne kamar tambayar ta.
Ba kuma alheri ne ta daina wannan, alheri ne insha Allah.
Na'am, to alhamdulillah, to alhamdulillah. Allah ya saka da alheri. Na'am. Na'am. Shi malamin mafarki yana da wani ladabi ne na idan mutum ya gani ba kowa zai faɗa ma ba da sauransu.
Eh ƙwarai.
Na'am.
Ba koyaushe ake faɗe shi ba.
Na'am, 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 na'am.
Wani alheri ta bar shi haka.
Na'am, to Allah ya saka da alheri. Har yanzu cikin tambayoyin da suka faɗo yanzu yanzu muna kan fatawa, akwai mai cewa assalamu alaikum, da fatan kuna lafiya malam, ina tambaya ne. To amma ga wata waya ta shigo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, malam Fatima, bismillah.
Ina malam, an
Lafiya kalau, alhamdulillah.
To malam, dama tambaya ita ce mutane ne mai gidana ne suka yi noma da shi da mahaifiyarsa.
Na'am.
To tambayar mu shi za su fitar da zakkan sai sun raba amfanin noman da suka samu ne ko kuma za su cire kafin su raba ko kuma sai sun raba tukuna. To shi ne abin ya fi kenan.
Dan dakata, da mutum ne da mahaifiyarsa suka hada suka yi noma, da lokacin amfanin gonan ya nuna sai suke son su cire zakka, ko su cire da amfanin gonan ko su cire da kuɗi in suka sayar, shine fatawan?
Na'am. Na'am. Suna nufin za su cire shi kafin su raba ko kuma sai sun raba na rage.
Ok, kafin su raba. Na gane, na gane. To insha Allah za ki ji amsar da malam zai bayar.
Na'am. To shi kenan, mun gode.
To yayi, to yayi, insha Allah mun gode sosai.
Malam, wannan shi ke nuna cewa alhamdulillah mutane ana ta son a yi ibada akan daidai. Za ka tadda a sallah da zakka da azumin duka tambayoyi suna zuwa. Ina ganin bari mu amsa, bari mu karasa wannan tambayar da muka fara karantowa, mai cewa assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi malam, ina da tambaya. Shin idan mutum ya aikata laifi kuma ya tuba tsakaninsa da Allah, amma kuma yana tsoron faɗa ma wanda ya yi ma wannan laifin saboda ya nemi yafiyar shi, gudun cewa kada ya je neman yafiyar shi kuma abin ya tono wani babban abu ko ya zama tonon asiri, to a nan ya zai yi?
Ita akwai laifin da.
To malam, ga Umar ya shigo, bari mu amsa shi sai mu dawo. Assalamu alaikum, Maduba Umaru.
Salamu alaikum, alaikum salam, ina yini?
Lafiya kalau, ina gajiya?
Lafiya lau.
Alhamdulillah, bismillah.
Yawa, ina ma malam barka da zuwa.
Na malam na amsawa.
Ina masa fatan alheri.
Amin.
Alhamdulillah, malam na amsawa.
Yawa, da Allah ina so malam ya ce maka sa muna da wata, ina da buƙata, yana da addu'a, bukatan barin addu'a.
Addu'a. Na'am.
Malam ya sa ni addu'a.
To insha Allah, to in Allah ya.
Wayo, Allah ya biya bukatun mu a karon kalla, Allah ya biya bukatun.
Yawa, mun yi aure ne, mun yi aure ne da iyali na tsawon shekara 4, muna bukatan haihuwa.
Allah sarki, Allah sarki.
To Allah ya ba ku zuriya mai
Ina so malam ya sa mu addu'a.
To insha Allah, insha Allah.
albarka, Allah ya ba ku zuriya mai albarka, ma Allah ya ba ku zaman
Amin.
To
lafiya.
Amin.
mun gode Malam Umar.
Kuma masallaci da malam
Ba ku zuriya masu.
Amin, amin, amin.
lafiya.
To mun gode Malam Umar.
Na'am, na gode.
Mun gode sosai. Na'am, mun gode sosai. Alhamdulillah. Malam, wannan mai tambaya suna cewa dai laifin idan aka je aka ce ma wanda akwai wanda laifin ya ta'allaka da shi, idan aka je aka nemi yafiyar shi zai iya zama tonon asiri.
Ba kowane laifi ake su a gaya wanda ka masa ba.
Na'am.
Ne hakki ne a mayar masa dukiya ne komai a mayar masa hanyar da zai shiga hannunsa, ba shi an fada ce an sata kwanci amana ba.
Mm. Mm. Na'am.
Da hakki ne.
Mm.
In kuma fasikanci ka yi gidansa ne, dama ba shi da hakki ka sanar da shi.
Na'am.
Tuba za ka yi kanka da Allah.
Mm. Na'am. Allah ya saka da.
Wannan ba hakkinsa ba ne.
Na'am.
Yarinyarsa ka yi ne, gidansa ka yi ne, ka yi tuba ka yi nadama, wannan hakkin Allah ne.
Okay.
Amma dukiya ne, wannan dole ne ka mayar masa.
Na'am. Na'am.
Amma abin da ya shafi cin mutunci ne, zagi ko kage.
Mm. Mm.
To nan in dai zagi ne ko kage wanda cikin jama'a ka masa, wanda bai yi ba, kuma mutane sun yarda da su, kuma ya san kai ka faɗa, to ka warware wannan kafin lahira, wannan dole ne.
Mm. Mm. Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Wanda ka masa gage a cikin jama'a kuma bai yi abin ba, to ka warware.
Mm.
Amma zaginsa kai bai ji ba, ka shiga hakkinsa bai ji ba, to ka nemi masa gafara, ba shi ka ji ka abin nan ba.
Mm. Ok, na'am. Allah ya saka da alheri. Kamar muna da wata waya akan layi har yanzu. Malama Aisha, barka da zuwa filin fatawa.
Barka ka dai, ina malam sannu.
Ta malam yana amsa daga Zaria ko Katsina?
Da Katsina.
To bismillah.
Ina tambaya ne akan malam yadda ake cewa wai wanda ya Katsina.
Abinda za ki rage sautin talabijin din naki sai ki ji mu ta waya, Malama Aisha.
To ba ma kusa da shi nake ba.
To bismillah.
Sa dai akan wanda haka ake cewa wanda idan wanda ya haka fasikanci ake cewa haka. To idan aka wannan ɗin ɗan shi shi ma sai an yi da shi. To wanda bai yi ba malam yanzu wannan abin da yake damu ba ka yi ba sai a yi da ɗiyarka.
Mm.
Shi ne nake son fatawa a kan nan abin yana damuna wallahi.
Mm. Na fahimce ki, kamar akwai karatu da yake nuna cewa in mutum ya yi da yan wani za a yi da tashi, to kuma yanzu yanayin duniya yana nuna cewa mutum ya kame amma nashi ɗan kuma ya shiga cikin wannan tarko.
Shi ne yara ma ƙanana ɗan wata 7 ma za ka ga wallahi maficin kama ya masa fyaɗe.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi ne babban matsala abin na tada ma hankali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To insha Allah malam zai karin bayani kuma za a yi jan hankali akan wannan matsala, Malama Aisha.
Don Allah malam a faɗakar wallahi mutane na cikin tashin hankali daga mazan har mata wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me kike nufi, fyaɗe ake ko kuwa zina ne?
Fyaɗe fyaɗe har Luwaɗin da yara, wallahi malam, yanzu yara kana kyasa-kyasai za ka rinƙa ji.
Inna lillahi
Mm.
la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Tabbas, tabbas. Gaskiya ne.
Dole bala'i ya mamu yawa, Allah ya sauwaƙe. Allah ya mai da malam gida lafiya.
Amin, amin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Na'am. To, ina ganin malam za mu iya tsaye da layi mu duba tambayar Fatima sai mu dawo kan tambayar ita Aisha daga Katsina. Fatima take cewa malam, ɗa ne suka haɗa da mahaifiyarsa suka yi noma. Amfanin gonan ya fito, suna son su yi zakka. Shin za su raba ne kowa ya ɗauki kasan shi sai a yi zakkan, ko kuma za a cire zakkan ne a haɗe?
Shayin zaka na haɗe sannan ko ya raba nasa.
Na'am. To, eh, sai
Eh, shayin zaka. Farko an samu amfanin gona zaka.
na'am.
Sannan raba abin da za a yi. Haka ne mutum da ya ci bashi ya yi noma. Farko abin da za a yi a fito da zaka sannan a fito da bashi.
Ok, sai a biya bashi. To malam, yanzu irin wanda bankunan musulunci suke bayarwa cewa za mu baka kuɗi, za mu baka iri, za mu baka janareto, ka yi noma.
Allah ya sa su baka injin duniya ma in an gama farko
E, to ai malam suna son buhu 20 da
Allah ya sa buhu 1000 ne. Farko awwal ma yajibu an samu kayan a fito da na Allah.
Na'am.
Sannan su fito da nasu.
Na'am malam. To Allah ya saka da alheri. Na'am. Malam sai tambaya ta biyu mai matuƙar sosa zuciya wadda Aisha ta yi daga jihar Katsina. Take cewa malam, meye akwai karatu da yake cewa idan mutum ya yi zina za a yi da 'yar shi. To malam, yanzu lokaci ya zo mutum kamamme ne amma sai a ma 'yar shi ko ɗan shi fyaɗe don ta faɗa cewa har 'ya'ya mazan akan samu masu yi musu wannan iktisabin.
Wancan magana ce wanda ba shi da asali.
Na'am.
Ba jisi ba ne, magana mutane ne. Allah ya ce wala taziru waziratu wizra ukhra.
Na'am.
Na fatan gane. Ma'ana in dai yayin ka suka yi aiki ba daidai ba, sha ce lalle sha yi maka, ai bai taso ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Mutum zai yi laifi, na yi laifi, wannan laifin a zo a kama jikokina da 'ya'yana su sha Allah ya dora musu wannan ba daidai ba ne.
Na'am.
Allah bai ce a yi haka ba.
Na'am.
Saboda haka ba dalili wannan hadisin cewa mutum ya yi laifi kuma sha ma gidansa, ba shi da nasi a kai.
Na'am.
Wannan abin da Nana Aisha ta faɗa ita wanda ta yi tambaya shine fasadi na aban ƙasa da ya shafi mutanen kirki da mutanen banza ake masu. Dole ne wannan bala'in da muke ciki a ƙasar nan na zuba da gini da bala'in da muke ciki. Wallahi wannan irin na cigiya ne wanda matan kirki suke faɗa abin da ke akwai.
To fa. Inna lillahi.
Duba midiya mana ka duba yar arewa yanzu. Maka dil talabijin da duba kafofin labarai yanzu abin da suke koya mana. Ka ga mace ta doki uka mijinta yana kwance. Ana nan ya tashi zai tafi ceci. Ka ga yar arewa ba fulatana ta bar wando nan ta saka nan ta to duwa wata tana nuna duniyan baki ɗaya an ce an lakure.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk hanyar da za a halaka da mu inda lokacin annabi Nuhu shan halaka da mu.
Gaskiya ne.
Ma'anan an ƙi Allah. Wasu yaran ma mata suka fita sun ce an ce kar mu yi, mun ce she mun yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ana ma Allah ba ma Allah haka. An ce kar mu yi ce she mun yi.
Na'am.
To shi na abin da take fara. Luwaci yara kananta to za a yi da wannan fasa. Ba wani abu ba ne. Ko turawan da suke wannan iskancin mutanen kirki su ba sa yi.
Eh, ƙwarai tabbas.
Da za su yi su wannan ba za su ci gaba da ilimin ba. Fagire ne yan cici suke waɗannan faskancin da mutanen sun mayar da shi abun kirki a nan. Baturen kirki ba zai yi wani abubuwan ba.
Gaskiya ne.
Ina su su bari ilimi sai suna zama dabbobi yan akuya cici.
Ba zai yiwu.
Mutum zama dan akuya ba shi da manufa. Kun ina ne shi dai dan akuya shi bin mata da shi iskanci. Wannan shawaran ina da iyaka ne. Menene ne shi? Allah ya ce ba su abu shi ake yi. Ne me ka dai har luwaci da yara?
Ya ce kar ma a kusanta.
Eh.
Na'am.
To wannan zance cewa wanda bai yi ba za a yi gidansa jarabawa ne.
Subhanallah.
Wani salihi ne sha'i har gidansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wani kuma bai yi ba shi Allah ya sa yi masa.
Inna lillahi.
Wani kuma aikin sake ne babansa da uwansa duk fagire ne kuma Allah ya fito da mutum kirki a gida. Kuma ba yin da za a yi.
Yakhruju al-hayya min al-mayyit.
Eh, ba mutum iyayensa duk da ƴaƴansa duk fagire ne ƴan bariki ne amma Allah kuma ya ba su ƴaƴa na gari.
Na'am.
Wani kuma za ga iyayensa salihai ne bayan Allah da uwan amma Allah ya fito da fagira ciki.
Amma kuma
Shi Allah a ƙyale shi a shi sai mun tuba. Abin da ta fara abin da muke ya yanzu bi ma kasa bata aiki Kuma za mu tafiya kan Allah ba zai fasa ba.
na. Tabbas, na'am. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh, iya sharki nan lekar da ma zuba da gini, a kashe ka, ka mutu, a zalunce ka da hankalin ka, cuce ka, baka da damar ka yi kuka ba wanda zai cice ka. A ƙarshe rayuwa abin da manzan Allah mutum na wuce, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana mutum na wuce makabar ce ta ina ma ni ne kabarin man huta.
Saboda bala'i.
Bala'i ya sheka. Wannan shi ne abin da ake ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kare.
Allah ya kare mu.
Amin, amin. Wannan tambaya daga Zaria take cewa assalamu alaikum, ina wa malam fatan alkhairi. Dan Allah malam, menene hukuncin mijin da ya kyauta da ɗansa ba tare da ya shawarci matarsa ba?
Kyauta kuma? Ba gane ba. Kyauta ya ba ya kyauta da dan?
Galiban in aka ce kyautar da a ƙasa wasu malam, idan aka samu wata kanwa ba ta aihuwa ko wani ƙani
Ai ba ta ce kyauta, ce an kai shi wata, an kai shi tare, an kai shi abin nan reno dai, amma kyauta ai bai taso ba.
ko an ba da
Ai ba kyauta bai taso ba. Ya kamata da a tuntuba ya shawara saboda uwa ma tana da haƙƙi.
Na'am.
Amma dai ana buƙatar tarbiyya, ai ba laifi ba ne wannan. Eh, amma ya kamata a shawarce ta ne.
Na'am.
Amma ita karkatar da saboda yadda ka haifa shi ma haife ta ba wani abin nan ba.
hankalinta Na'am. Sannan hakan zai iya sa ya ɗauka ko ba ta san nashi yan uwan, tunda mu'uzzami malam wanda wannan badawan ya fito ta ɓangaren sa, to shine yake da la'alla wanda bai aihuwa. Sai wannan mai tambaya ta gaba, insha Allah za mu sake buɗe muku layi nan da minti 1. Wannan mai tambaya ta gaba ke ce assalamu alaikum, ina da tambaya. Ni ne kullum sai in rinka sakawa a zuciyata cewa aikin da nake yi bai kai ya kawo, bai kai ya kawo ba, kuma duk abin alkhairi da na yi sai na dinga ganin kamar aikin bai kai abin da za a dogara da shi ranar gobe kiyama ba.
bai kai kawo
Hakan yana tada min hankali, duk da na san wata rana dole aikina shi zai cece ni.
Allah yarda, Allah shine zai cece ka farko.
Na'am.
Shine Allah yarda da ke shine ceton farko farko, kada ta Allah da bauta. Sansa sha Allah ba aikin kawai ba ne.
Na'am.
Kada ta Allah shine zai zama cetonka. Kuma wannan aikin, wannan siffa yana da kyau.
Na'am.
Wanda ka gan ba daidai mutum ringa gan cewa aikin na ba komai ba don isa bura ya karasa. Amma kar ka wuce gona da iri kuma.
Na'am.
Insan la yakanatu min rahmatillah.
Na'am.
Kara ringa raina abin da ɗauke ƙauna cewa Allah ba zai masa rahama, Allah ba zai masa ko wannan kuskure ne, kafirci ne.
Na'am.
Ka saya dai ka ringa roki Allah, Allah ya buɗe maka rahama, kuma ka gode ma Allah da ya daidai da kai a cikin musulmi ne.
Na'am. Allah ya saka da alheri. A cikin abin da suka shigo yanzu akwai mai cewa assalamu alaikum warahmatullahi, maman Khalifa ce daga jamhuriyar Nijar. Ina baran addu'a Allah ya shirya mun ɗana da mijina da ma al'umma baki ɗaya. To maman Khalifa, insha Allah a ƙarshen shiri malam zai yi addu'a. Akwai tambayoyi da dama da suka shigo muna kan gabatar da fatawar. A cikin hadda wani mai cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ina muku fatan alkhairi, ina neman fatawa akan zuwa wurin zuwa garin gashi. To ina ganin mai wannan rubutu sai ya ƙoƙari da Allah ya sake gyara rubutun nashi. Kamar maman Zainab ce daga Niyamai. Maman Zainab, rubutun bai fito ba, sai a sake gyarawa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na Malam Munir, bismillah.
Barka, ina malam fata alkhairi.
Na'am, malam yana amsawa.
Allah ya fata alkhairi.
Amin. Amin ya rabbal alamin.
Ni kuma tambaya na nan shine game da sha'anin gwamnati ne.
Na'am.
Shin ko ya halatta musulmi mumini su yi shi zanga-zanga idan aka ji an gwamnati zanga-zanga? Sanadiyar kilan wani abu da sha'anin tsarin mai ko al'amari hakan nan na ƙasa. Shi ne tambaya na.
Hukuncin yin zanga-zanga. Hukuncin yin zanga-zanga ko kuma halaccinta?
Eh, zanga-zanga, eh.
To yayi, insha Allah za ka ji ƙarin bayani da to tambayar ta hito. Mun gode mu ma sosai.
Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin. To yayi kyau insha Allah. To yayi, gashi maman Zainab tana ƙoƙarin gyara rubutun, insha Allah za mu dawo makaranta tambaya da ta shigo yanzu yanzun nan. Tana ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Allah ya saka muku da gidan aljanna, amin. Malam, kamar mace ta auri miji kuma ita ce ya fara aure, sai suka rabu, daga baya ta dawo, wai malam kuma sai a ce yanzu ba ita ce uwar gida ba. Malam dan Allah wannan magana gaske ce? Ina gaishe da malam.
Ta sanu kuma me amfani wannan tambaya? Ta zama uwar gida ko ba uwar gida menene ne da Allah? Ai bai ka in za a tambaya abin da zai mana amfana ba. Uwar gida tana da wani kaso ne?
To ya malam su A al'ada amma
A tambaya ne ke na wani kaso ne uwar gida tana da wani kaso al'ada an yarda ma ko wani kaso a ciki ne.
Babu wani.
Eh to wannan da Allah mana sutura.
Na malam.
Amma
Wasu in ta tana wasu suna can a waje ma ba su samu auren ba. Ta gode ma Allah ko a ta uku aka dinga kiran.
Kuma bana su man duk macen da ta zo kai da farkon ko ba ke gidan za a ce uwar gida ne ko kin mutu barantana kin dawo.
Na'am.
Saka me amfani waɗannan a bata mana lokaci da wannan ba daidai ba. Tambayi wannan mu abin da muke fata al'ada da kowa ne in kin je ba kira ki uwar gidan ba ki damu barantana ko mace ta mutu ana ce ita ta uwar gida barantana kina na da rai.
Na'am. Na'am.
Mu ci gaba malam.
To Allah ya saka da alheri. Wannan da ya tambaya ya bayar da ni ne a Hausa, yake cewa assalamu alaikum malam, ina neman fatawa a game da yanke yando. To ban gane yandon ba, ina ƙoƙarin sake rubuta mai ya wannan cindo kenan wanda za'i.
Eh, Eh, inda ba zai cuta da kai ba a yanke ba laifi.
Ok, na'am na'am. Na'am. To Allah ya saka da
Da ba wani abu za a iya yanke shi.
Na'am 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 na'am. To malam sai mu dawo cikin tambayoyin da suka zo a waya. Alhaji Munir yana tambaya cewa malam menene hukuncin yin zanga-zanga?
Don abin da bam da shi a magabata kuwa zai ƙoƙari ya faɗa iya ijtihadinsa.
Ijtihadinsa, na'am.
Zanga-zanga ba san shi cika addini, ba san shi wani dalili, ba san shi al'umman da suka wuce ba san shi ba.
Na'am.
Turawa sun tsara rayuwansu ne na duniya, ba ruwansu da lahira ciki.
Na'am.
Sun tsara yadda za a takura ma shugabanni, zance ne dauran wannan hukuncin da ake na mutane ne sha abu ne. Kuma mutane da suka zaɓen ka in ka ki masu mu'amala su tashi takura ka ka bi su.
Na'am.
To mu kuma addini shugaba ina da nasibinsa abin da ya shafi na addini, ina da nasibinsa kuma na rayuwa.
Na'am.
To duk abin da zai jawo fitina na zuba da gini da zuba da mutunci shugabanci, shari'a ya hana mu.
Na'am. Na'am.
Na fatan gane.
Na'am malam.
Addininmu ya ba mu dama ne da nasiha da addu'a ma shugabanni kuma da gaya masa gaskiya. Amma abin da za fita sha'anin bore, addinin musulunci ba sun bore.
Na'am.
To su turawa kuma suna gan cewa tsarin su zance nasiha da wani Allah bai taso ba.
Allah ya sa. Sai an yi bore.
Wanda ka zaɓe shi kana da dama ka dawo da shi a gida. Ya dawo kai ka zaɓe shi mulkin kai ka ba shi kuri'a sai ka ƙwace mulkin naka.
Kuma sai ka ƙwace ka.
To mu kuma muka gan cewa mulki wace tsari ne na amika wa Allah.
Na'am.
Sha'anin Allah ne ya tsara shi. Shi wanda aka sa shi, shi mai isa ya gan cewa ya fuskanci yi amana ya riƙe ka kuma ya kasance yi abin da Allah ya ce a yi.
Allah ya saka da.
Saboda haka tafiya ce yake da halaka da lahira, yake da halaka da rayuwa.
Na'am.
To turawa kuma nasu tafiya ne cewa tafiya ne wanda na rayuwa ne, na baka ka bani, ba bani mu tarwasa.
Gaskiya ne.
To saboda akwai bambanci. Saboda haka mu abin da shari'a sa mu shine nasiha da gaya musu gaskiya da masa addu'a shine mafi alheri a gare
Na'am. To Allah ya saka da alheri. Na'am. Maman Zainab ta gyara tambayan ta kuma za ta zama ita ce tambayar ƙarshe daga Niyamai. Take cewa malam tana nufin wai mace musulma za ta iya zuwa wajen wadda ba musulma ba ta yi mata gyaran gashi?
Wanda gashi ne ya gashi ne ba laifi, wanda ya gashi ne ba laifi.
Na'am. Na'am.
Shi da abin da ya shafi al'aurar ne ba yadda ba.
Na'am malam. To malam Allah ya saka da alheri. Akwai mutane da dama da suka nemi addu'a ciki har da Malam Umar da yake cewa an kai shekara 4 da yin aure ba a samu aihuwa ba, da sauran waɗanda suka nemi addu'a.
Malam Mura, karkatar da hankalinka. Na san mace da ta shekara 30 irin ciwon kafa mai fara kama shi, ya fara kama ta, mata haihu shekaran da ya wuce.
Na tsufa. Allahu akbar.
A roki Allah, Allah zai kawo yaro mai albarka, ba haihuwan ba, ‘ya'yan su zama masu albarka.
Na'am. Na'am malam.
Wanda za su biya bukatun da abin da manzo Allah ya fara sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya alfahari da su. Yanzu ga yara a zube mun fiya ana tashan ƙwaya kuma ba sa mutunta iyayensu.
Gaskiya ne.
Ma wani yaron ka haife shi zama maka dalilin shiga wuta. To amma Allah ya ba mu yara masu albarka, kuma muna roƙo Allah duk wanda wasu da iyaye Allah ya ba su iyaye masu albarka.
Subhanallah. Na'am.
Kuma mu yi addu'a halin da muke cikin ƙasar nafa da mu da shugabannin mu san cewa mun saba ma Allah. Mu musulmi ne, mu yi tuba.
Na'am.
Mu yi tuba, mu yi nadama, mu koma ga Allah, kuma mu daina tsoro.
Na'am.
Waɗannan mutanen da suke yaƙin mu, in ba mun share tsoro a zuciyarmu ba, mu haɗa kanmu, mu bar zancen PDP, mu bar da jam'iyya ɗaya nan, APC wannan, mu daina duk waɗannan, mu haɗa kanmu, mu zama mutane uwa da uba ɗaya, mu yaki waɗannan mutane.
Na'am. Wani a ce APC. Na'am. Na'am. Na'am.
Eh wallahi. Shi zai fito da mu.
Gaskiya ne.
Wanda yana ganin cewa shugaban kasa ya kasa ne, ko shi ya zo zai iya gyarawa, to bai san Allah ba. Don Allah ya nuna mana aya, ai duk kasa mun hadu mun cewa mai malafa bai iya ba. Ai inda mutane suna da hankali, dukkan mu muka ce mai malafa dan giya ne.
Gaskiya ne malam. Na'am. Da kuɗin da arewan da kowa haka ne.
Eh, da duk aka ce dan giya ne, giya yake sha, muka zage shi, to yana zaune. Me aka yi? Ai abin da za a iya. Ashe laifin ina nan ya shafe mu duka.
Na'am.
To wanda yake gan Buhari bai iya ba, shi ya sa ne yana da wani abun da yake a kasa da ce Buhari bai iya ba, shi zo, shi mai zo, bismillah. A sha ba Buhari ba ne, al'umma ne suka saba ma Allah.
Na'am.
Al'umma ne suka canja siffofinsu, ko da shugabanni suna da
Tasiri da gudunmawa.
tasirin da gudunmawa da za su iya yi. In sun kasa, Allah shirye su, mu gaya masu su tashi a sai fiye da wannan.
Amin.
Amma wallahi shi haɗin kai, shi addu'an juna, shi kuma taimaka juna, shi shawarci juna, a tallafa ma juna, za a fito cikin wannan bala'i nan.
Na'am. Na'am.
Ba laifin wani ba ne. Kuma ga yadda jami'an tsaro suke fada rayuwarsu, suke cikin tashi hankali, ake ta karkashe su.
Wallahi malam.
Su nawa na Najeriya, kuma nawa ake kula da su, albashi nawa ake biya su, suke fito da rai su suke wannan kuka. Jama'an sun fi su yawa, sharin sun fi su yawa, an kunna wutan kwata na gabas, yamma, arewa, kudu.
Ta kwata ina tabbas tabbas.
Yana buƙatar addu'a ne da shawarar da jajircewa. Allah ya sa mu gama lafiya.
Gaskiya ne. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal. Babu abin da ya rage sai dai yi ma shi babanmu malaminmu Sheikh Abdullah Abdullah Imam Sunnah Jama'a godiya da kuma abokanan aiki da suka dafa ma shirin tun daga Abdullahi Umar da ke ɗaukan hoto da dukkanin masu ba da gudunmawa ta bayan fage, a Malam Umar, Malam Uthman, Malam Naji Gabari, Abba Ahmad Ishaq da ma mai jagorantar shirin a halin yanzu Ammar Muhammad Suleiman, ni mai gabatarwa Umar Alhaji sun ke cewa kasance lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Africa TV 3 ko da yaushe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رياض الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من